بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Laraba 30 ga watan Sha'aban, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 22 ga watan March, shekara ta 2023. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya lamunce mana rayuwa muka ga maimaituwan tafsirin azumin watan Ramadan na shekara ta 1444. Muna masu roƙo gare shi da ya lamunce mana lafiya, ya ba mu dama da iko na fara tafsirin nan lafiya da kuma ƙare shi lafiya, sannan ya ƙara maimaita mana wasu shekarun masu tarin yawa domin mu samu dama na gabatar da wannan ibada mafi girma da daraja na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah duk wani abin da zai sa mana rauni, ya sa mana kasala, ya cire mana so da sha'awan Alkur'ani, to Allah maɗaukin sarki ya kauda mana da wannan abu daga zuciyanmu da kuma tunaninmu da duk abin da zai maishe mu baya. Muna roƙon aljannan da muka fito nema, ya Allah ka tausaya ka ba mu. Wutarka ya Allah da muke roƙon kai mana katanga daga ita, ka tausaya mana ka raba mu da ita. Allah ka sa mu fahimci saƙonnin da ke cikin waɗannan ayoyi, mu aiki da su kuma mu kira zuwa gare su. Allah ka tausaya mana, ka inganta mana rayuwanmu, ka ɗauke mana kowane irin damuwa da muke da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, shugabanni da aka zaɓa a ƙasan nan, Allah ka riƙe hannunsu da hannunka na dama, ka ɗora su a kan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Allah kakka su da iyawansu, kakka su da dabaransu, kakka su da hikimominsu. Allah ka tausaya mana, ka tausaya musu, ka ba su wazirai na ƙwarai da za su taimaka masu a lokacin da suka tuna, su tuna masu a lokacin da suka manta, su zama masu tausayi da kuma ƙauna gare mu. Allah maɗaukin sarki, kai mana lutsufin rayuwa, ka tsare mu daga tsoro da yunwa da firgici. Allah maɗaukin sarki ka sa hannu a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Al'adan tafsirinmu na kowace shekara shine gabatar da shimfiɗa da sharan fage ga wani al'amari muhimmi da za mu ɗauka mu haska ma al'umma, sannan sai mu dasa daga inda wannan shimfiɗa da sharan fage namu ya tike.
To amma kafin shimfiɗan tafsirin bana, za mu so Alaramma ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, musamman inda za mu tashi tafsiri a cikin Suratu Sad, domin mu nemi albarkan Allah ta hanyar karanta waɗannan ayoyi, ya buɗe mana zukatanmu, ya haskaka mana imaninmu, ya sa albarka a cikin lafiyanmu, domin wannan tafsiri ya zama ya yi inganci kuma ya amfanar. Allah maɗaukin sarki ya sa mana albarka. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
To, in kun lura shimfiɗan waɗannan ayoyi da Alaramma ya yi, wata matsala ce Allah maɗaukin sarki ya jarabci ɗaya daga cikin jakadun shi da ita, kuma ƙarshe sakamakon imani da aiki da sadaukarwa na wannan annabi jakada na Allah da ya yi, Allah maɗaukin sarki ya samar mashi da sauƙi da kuma sassauci. Kamar arashi ne dangane da abubuwan da 'yan ƙasa suke ƙorafi a kai na wahala, na ƙunci, na damuwa da sauransu. To mu taru mu koya daga abin da waɗannan ayoyi za su karantar da mu. Mu ɗauko hali da kuma ɗabi'a da imani da jajircewa na shi wannan jakada na Allah da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana irin abin da ya yi da kuma shi ma abin da aka yi mashi. Isa muka ce, ya Allah, kakkabanmu da dabaranmu, kakkabarmu da hikimanmu, karkabanmu da iliminmu, karkabanmu da tunani da hasashe da soye-soyen zuciyarmu. Allah ka shigo cikin al'amarinmu da na shugabanninmu a tare. To shimfiɗa da sharan fagen tafsirin bana mun yi mata take da maslahatu dini muqaddimatun ala kulli masalih. Muradi na addini shi yake gabatarwa akan kowane irin muradi na kowane irin mutum, na kowace irin al'umma da kowace irin manufa. In dai ga muradi na addini, to za ka jingine naka ka bi na addinin. Idan ga abin da kai kake so, to za ka jingine ka bi abin da addini yake so. A lokacin ne za ka zama cikakken mabiyi, cikakken masoyi, cikakken bawa na Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai shi kuma Allah sai ya shigo cikin al'amuranka duka, ya sa maka hannu a cikin abubuwan da suke maka wahala, ya zama komai ya zan da sauƙi gare ka. Amma daga lokacin da ka fifita wani muradi naka, ko muradi na ƙabilanka, ko muradi na yankinka, ko muradi na ƙungiyarka da soye-soyen zuciyoyinka, to ka san ka nemi rikici da rigima da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kuma zai cire hannun shi cancak daga cikin al'amuranka duka. Kun gano wannan da kyau ko? Shi sa muradi na Allah, muradi na addini shi ke gaba akan dukkanin muradai. Shi yasa muradi na farko da Allah maɗaukin sarki yake da na halitta mu da saman mana da wannan wurin zama na duniya da Allah ya yi shine mu bauta mai. Ma'anan bauta, bin umarni da hani da Allah maɗaukin sarki yake tsatsarawa, yake cewa ga yadda za a yi. To idan mun gane wannan ko muka yi aiki da wannan, to za mu ga haske a dukkanin al'amuran da muka sa mu gaba. Amma daga lokacin da ya zama ga muradin addini, ga muradinka na son zuciya ne koko na ƙabilanci ne, na ƙungiya ne koko na wani abu ne daban, sai ka fifita waɗannan tarkace a kan muradi na addini, to ka sa kanka a cikin fitinan da ba zai ƙare maka ba ɗaukacin rayuwanka baki ɗaya. To idan mun fahimci wannan shimfiɗa da sharan fage, to zai zauna daram a kan ayoyin da Alaramma ya karanta mana da su ne za mu fara tafsirin bana da su. Za ku ga cewa ƙarshen duk wata wahala to sauƙi da sassauci ke biyo baya. Amma idan muka sa muradin addini a gaba akan muradin komi. Malaman musulunci suke cewa fa innal maqasid ash-shar'iyya mabniyatun ala sitti masalih. Kun ga tsare-tsare da shari'ar musulunci ta gindaya domin inganta rayuwar ɗan adam ta yau da kuma inganta rayuwar ɗan adam ta gobe, to sun gini ne akan waɗannan ababe guda shida. Rayuwa ta yau ita ce rayuwa ta duniya. Idan aka kiyaye waɗannan tsare-tsare da shari'ar musulunci ta gindaya dangane da abin da ya shafi rayuwan zamantakewan duniya, to wannan rayuwa za ta yi inganci ga kowa. Sannan idan aka kiyaye waɗannan tsare-tsare da shari'ar musulunci ke tafe da su, to rayuwan ɗan adam na makoman shi za ta inganta, zai tsira daga azabar Allah, sannan zai samu sauƙi da samun aljanna cikin aminci. Amma sai an kiyaye waɗannan tsare-tsare guda shida da su ne jigo da ke ɗauke da dukkanin al'amura na muradin addini da kuma muradan rayuwa. Malaman musulunci suka ce hiya usulut tashri'. Kun ga waɗannan ababe guda biyu, guda shida, to su ne a matsayin jigo na dukkanin tsare-tsare. Idan aka zo aka ce za a fitar da wani kundi da zai gudanar da wata al'umma a matsayinta na ƙasa, ko a matsayinta na yanki, ko a matsayinta na ƙungiya, ko a matsayinta na komi, to waɗannan tsare-tsare guda shida su za su zama jigo na duk waɗannan al'amuran. Ana sauka a kansu, to an yi gini da tubalin toka a kan ruwa kuma. Waɗannan al'amuran an dinga gyara kenan. Yau a ce za a amending wuri kaza, gobe a ce za a yi kaza, za a yi ta ɓata ma juna lokaci ne kawai. Amma daga lokacin da aka kula da waɗannan tsare-tsare domin inganta rayuwa ta yau da ta gobe, to za ga komi ya tafi ba tare da kowane irin matsala ba. Shi yasa gudanarwan da ya kamata sabbin shugabanni su ɗora gwamnatocinsu a kai, to su yi ƙoƙari su ɗora su akan waɗannan tsare-tsare guda shida da shari'ar musulunci ke ɗauke da su domin ganin ingancin rayuwa na talakawansu. Allah maɗaukin sarki ka taimake su. Wa hazil masalih la budda min mura'atiha. Malamai suka ce kun ga waɗannan muradai da waɗannan tsare-tsare ba wata mafita, dole ne labudda to sai an lura da su, kuma sai an yi aiki da su, sannan sai an tsare su. Kada a yi masa algushu, kada a canza su, sannan kuma kar a turguɗe su yadda suke a yi aiki da su a haka. Muddin ana son a samar da ɗa mai ido ba makahon ɗa ba. Wahiya, na farko daga ciki, alhifadu ala dini. Dole ne a kiyaye addini, wanda shine babban manufa na halittar duniya da kuma lahira. Dalilin da ya sa Allah ya halicci aljanna ko wuta addini ne. Ga duk wanda ya addini to sai Allah madaukakin sarki ya mai sakamako da aljanna. Ga duk wanda ya bijire ma addini da muradan addini to sai Allah madaukakin sarki ya hukunta shi a wuta. Duk mutumin da yake son rayuwar shi ta duniya ta inganci, ya samu natsuwan zuci, to addini zai kiyaye. Ina fatan kuna fahimtar wannan. Shi yasa daga cikin waɗannan tsare-tsare guda shida domin inganta rayuwar ɗan adam, na farko mafi mahimmanci shine addini. Muna son dukkanin mai sauraronmu a kusa ko a nesa ya sa a ran shi duk wani muradi da zai taso mai na yau, to addinin shi ne a farko. Sannan duk abin da zai biyo baya sai ya biyo baya. In ka tsara wannan to ka taimaki kanka, rayuwanka ta yau za ta yi inganci, rayuwanka ta gobe za ta yi inganci. Sannan wajibi ne shugabanni su sa ido su tabbatar da addini ana yin shi kamar yadda annabi ya zo da shi ne. Na biyu, summal hifadu ala nafsi, sannan sai kiyaye rayuwar ɗan adam. Duk yadda za a yi rayuwar ɗan adam ya kiyayo ba tare da an la'anta ko an kau da rayuwan ba, dole ne a cikin tsare-tsaren shari'a a kula da wannan. Kada wani kawai saboda jin haushi ko saboda sha'awa ko saboda wani muradi nashi ya farma al'umma da kisa. Mai mulki ne shi ko wanda ake mulka, dole sai an tsare ma al'umma rayuwansu ta yanda kowa zai rayu cikin aminci, zai rayu hankalin shi kwance, zai rayu bai da kowace irin damuwa. Wajibi ne sai an tsare rai daga shiga cikin halin garari. Thumma al-hifadhu alal aqal, sannan wajibi ne a tsare ma al'umma hankulansu, a kula da tarbiyyan ƙananan yara da ke tasowa, a gina tunaninsu da hankalinsu akan muradai na addini, a nuna masa haɗarin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da duk abin da zai gusar da tunani da hankali, a ɗora su a bisa saiti na alkitabu wa sunna, a kauda masu da duk wani nau'i na sha'awan fasikanci da zalunci da kowane irin kangara da kowane irin tsari na fitsara. Dole sai an gina al'umma a kan wannan, sai hankalinsu ya zama yana da saiti. Summal hifadu alal mal, sannan sai kiyaye dukiya. Dukiya na hukuma ne ko dukiya ne na ɗaya-ɗayan al'umma da suka yi wahala wajen tara ta. Dole ne a cikin tsare-tsare na gudanar da al'umma da shari'ar musulunci ta tsara, to sai an kula da abin da ya shafi maslaha na dukiya.
Kara bar mutane suna sha'awan ƙwacewa da ƙarfi ko ƙwacewa ta hanyar hikimomi da dabarbaru na dukiyan 'yan kasuwa da waɗanda suka gaji dukiyan da sauransu. Dole ne hukuma sai ta shigo ta sa ido akan haka. Sai an gina al'umma akan nisantan haƙƙin wani da mai da haƙƙin zuwa ga mai shi. Kinan kaga in ka fahimci waɗannan bayanan, dole ne duk wata gwamnati da ke son ta yi nasara sai ta haɗa hannu da malamai wajen gudanar da al'amuranta. Idan malamai suna gefe, tana gefe, to za a riƙa gudanar da al'umma ne da tunanin da ya saba ma muradan da wanda ya halittan yake da shi. Domin su malamai su ne kaɗai suka san muradan Allah ai, su kaɗai suka san muradan addini ai. Su kuma waɗannan mutane da dabbobi da yankuna Allah ne ya yi su, su kuma malamai suke da kundin gudanar da su. Kun ga ya zama wajibi ya zama malamai suna da ta cewa wajen gudanar da wannan halitta na Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce summal hifadu alal ird, sannan sai kiyaye mutunci. Kun ga matsalar mutuncin nan, dole ne mutane sai sun shiga taitayensu game da shi. Dole a tsare ma al'umma mutuncinsu. Kara bar kawai yara suna hawa kan social media sai ta faɗin maganganun da su ga dama a kan shugabanni, a kan malamai, a kan masu arziki, a kan dattawa, kai hatta a kan su isu. Bai halatta wani kawai ya miƙe ya zagi wani, ya ci zarafin wani, ya yi wasu ƙazafi, ya ɓatanci ga wasu. Dole ne a tsarkake bakin mutane da zuciyarsu dangane da mutunci da haƙoƙin al'umma. Wannan aiki ne da ya zama wajibi shugabanni da waɗanda ake shugabanta su tsaye a kan shi. Summal hifazu alan nasab, sannan wajibi ne a tsara nasaba. Duk wata ɗabi'a ta zina, maɗigo, luwaɗi, a yaƙe ta ta hanyar nuna ma al'umma haɗarin wannan al'amarin. Wajibi ne ya zama an sa ido dangane da 'yan mata da kuma zaurawa, kaiwansu da komowansu, da duk abin da za su iya yi sai an sa ido a kan shi. Sau da sheɗan ya ɗana tarko a wannan wuri domin ya tabbatar da ya turgude al'umma dangane da muradan halittansu da Allah maɗaukin sarki ya yi. To wajibi sai an tsara nasaba. Waɗannan su ne ababe guda shida, kamar yadda Malam ya ce fa hadhihi sitta hiya aslul maqasid. Kun ga waɗannan ababe guda shida, to su ne jigo na kowane irin tsare-tsare na gudanar da ɗan adam ya samu inganci a duniya da kuma nagarta a lahira. Ana kiyaye su, to ɗan adam ya zama cikakke da bai da kowace irin matsala. Wahiyar daruriyat bin nisbati lil insan, waɗannan su ne abin da kowane ɗan adam yake da muradi a tabbatar mashi. Kowa na son a mutunta addinin shi, a kiyaye mashi rayuwan shi, kare mashi hankalin shi, a kula da dukiyan shi, a tsare mai mutuncin shi, nasaban shi ta inganta. Waɗannan su ne asalin muradi na kowane irin ɗan adam salimul akal, salimul manhaj. In dai ba hauka ya ko ya sha ƙwaya ba, to waɗannan abubuwa su ne jigo na duk abin da wani ɗan adam yake da so da ƙauna. Wa hazihi ahammuha, to wannan da za mu tattauna a kai ita ce mafi mahimmanci cikin waɗannan maslahohi guda shida, shine maslahatu dini. Maslaha ma'ana muradin addini, shi ke birbishin duk waɗancan Muradai guda biyar. To muradi na addini shi ke sahun farko. Fa'iza tadat maslahatu din, idan al'amari ya taso sai ya haɗu da maslaha na addini, ga abin da kake so, ga abin da addini yake so, ba sun haɗu ba, kuma ba zai yi a haɗa su a tafi da su ba. Mala ya ce ihmalul hifaz ala nafsi, to sai a zubar da rai, a aje shi, a iya ma rasa shi saboda maslaha da muradin addini ya tabbata. Ba ka gani taqaddama shakhsu liyinala shahada fi sabilillah, ɗan adam zai ɗauki makami ya shiga fagen jihadi domin ya nemo shahada, ya mutu ya bar rayuwan domin muradin addini. Ko ba ganin wannan? Jama'a kuna gane wannan? Idan muradin addini ya zo, to ana iya sadaukar da rai domin muradin ya tabbata. Wa idza tadat maslahatu dini, a duk lokacin da muradin addini ya gabato, ihmalin maslahatul mal, to sai ga an yi sasare sai da maslahan dukiya, an ba da ita, an sarayar da ita saboda muradin addini. Ja'a shaks, kai kana ganin mutum mai arziki ko wani shugaba daga cikin shugabannin al'umma, ya hamilu malahu, za ga ya ɗibo dukiyan shi ya ba da ita fi sabilillah. Za a iya sarayar da dukiya saboda tabbatar da muradi na addini. Kama fa'ala Abubakarin radiyallahu anhu, kama yadda aka samu Sayyidina Abubakar, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda ya yi. Wa idza tadat maslahatu dini, haka a duk lokacin da maslaha na addini ya taso, tajarrada min al-ird, za ga ɗan adam ya zubar da duk wani abin da ake kira mutunci. Jal insan ya ƙulu kama ƙala Hassan radiyallahu an, sai ga ɗan adam ya yunƙuro yana faɗin irin abin da Hassan ɗan Thabit ya faɗa, yana cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi la irdi Muhammadin minkum wa qa'u. Ice kaga mutunci na da na iyayena da na ‘ya'yana da na ‘yan uwana da ubana ya haife mu tare da su, wallahi na manzan Allah yana gaba da shi. Akwai sahabin da aka je fagen fama ya datse uban shi saboda maslahan addini. Akwai wani makaho yana da wata baiwa, ita wannan baiwar ba ta da mutunci, kullum annabi take zagi, tana taɓa mutuncin manzan Allah. Amma kar ka manta, shi kuma yana samun biyan buƙatan shi ga ita wannan kuyangar. Kaga maslaha ce ta me? Tashi. Amma mutuncin manzan Allah kuma maslaha ce ta me? Addini. Ya saƙe makamin shi, sai ta zo ta kwanta tana bacci, ya laluba inda ƙahon zucinta yake, daɓa mata makamin nan ya huda ta. Da safe zai gaya ma annabi cewa ga abin da ya faru. Annabi ce zahaba damuha hadara, ka kashe banza. Maslahan addini. Kar ku manta da Ka'abul Ashraf, sarkin Yahudawa, da ya tara mawaka, ya tara fitsararru marasa mutunci, abin da suke shine cin mutunci da zagi da ɓatanci ga manzon Allah. Annabi ya ce masahabbai, wane ne zai kashe shi? Muhammad dan Maslama ya ce ni ne ya Rasulallah. Duk hikimomi da dabarbaru sai da Muhammad dan Maslama ya yi, Ya je kau da shi. Idan muradin addini ya zo, ana gabatar da shi akan kowane irin muradi. Mun gano wannan da kyau ku? Wa idza iqtadat maslahatu dini, idan maslahan addini ya zo, to ana yin watsi da maslahatul aqal. Badar al-insan li maslahatu dini, ɗan adam yana gogoriyo zuwa ga maslaha na addini domin tabbatar da wannan muradi. Waje alaha a'azamu mimma siwaha, ɗan adam na ɗora maslaha na addini akan komi. Ƙur'ani ya ce a lokacin da zai haramta shan giya, a cikin al'amarin giya akwai manafi, amfanoni da masu dafa ta suke samu na riba da hudda da jama'a mashaya. Masu shanta suna samun amfani da suke cewa na gamsuwa, su ji duniyan nan ta yi musu shiru, ta yi sarai yadda suke cewa. To muradin addini baya son ɗan adam ya rasa hankalin shi na saƙon ɗaya. Kai kuma muradin hankalinka yana son waɗancan al'amura baki ɗaya, to sun haɗu. Mai kamfanin giya yana samun biliyoyin daloli. To sai muradin addini ya ce kuma bai son hankalin ɗan adam ya rabu da shi. To sai maslahan addini ya gabata akan maslahan waɗancan billions ɗin, sai ka zubar da su, sai ka kama maslahan addini. Kai mai shan haka da kai mai saidawa. Jama'a kuna fahimtar wannan? To shine sai mala yake cewa fa huwa yatlubu shahada wa yutlabu an taqa a'dha'uhu fi an taqata a'dha'uhu fi sabilillah. Za ga dan adam ya ɗauki makami ya shiga fagen jihadi, ana saran gaban jikin shi, ana guntule su kawai saboda muradin addini. Ka zama gurgu saboda addini, ka zama mai hannu ɗaya saboda addini, jikinka ya shanye saboda addini, a zage ka, a ci mutuncinka, a ci zarafinka saboda muradin addini. Za ga mutane da yawa suna samun malamansa suna cewa ai mutane suna kaza, suna zagin ku, suna sukan ku, suna cin mutuncinku, ku daina yin abin da ba sa so. Malamin na hawa mumbari sai kuma ya ci gaba da abin nan da ake zagin shi a gari, ana taɓa mai mutunci. Ka sa abin da ya sa ba zai bar wancan al'amari don ana zagin shi ba, saboda muradin addini yana gaba da mutuncin shi. An gano wannan da kyau ku? Za a kore ka a gidan da kake haya, sai ya yi da kore shi saboda muradin addinin shi. Za a hana shi aure ko za a ƙwace auren, ba zai sa fifita wancan abin da yake so ba akan muradin addini. To haka ya kamata mutane su zama. Duk sanda aka ce ga muradin addini ko wannan muradin ka gane ko baka gane ba, kana so ko baka so, fifita muradin addini akan naka. Jama'a kuna gane wannan? Akan son zuciyanka, akan ra'ayinka, akan komi. Ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, ka ga abin da nake so, amma muradi na addini na yana gaba da komi. Allah kai man kaza a duniya, kai man kaza a lahira, kaga abin da zai biyo baya. Amma mu muna kawo hikimomi da dabarbaru da wayau ne, muna fifita soye-soyen zuciyarmu akan abin da yake shine tsari na addininmu. Wallahi babu mafita a cikin wannan abin gaba ɗaya. Shine genesis na duk halin da muke ciki na kunci. Mun jingina muradin addini ne, muke gabatar da muradinmu na son zuciya da rayuwa. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya ce a yi magani.
A yi magani. Muradin rayuwanka akan muradin addini, je ka yi magani. Innal bu'da an alkitabi was sunna wa tadbiqihima ala al umma huwa sababun dafa'ana nahanu lil jizyati lil kuffar qatalahumullah. Kun ga nisantan da muka yi dangane da abin da ya shafi karatu da karantar da Alkur'ani da sunna, da nuna ma al'umma mahimmancin Alkur'ani da sunna, da ɗora su su kiyaye muradan addini na Alkur'ani da sunna, Allah shi ya saka mu cikin halin ƙasƙancin da muke ciki, halin wulaƙancin da muke ciki. Da yau musulmi yake ɗaukan dukiyin shi yake ba da ta jizya ga kafirai. Duk abin da za ka siya akwai bat, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Mafi yawancin waɗannan kuɗaɗe da ake tatsa a jikinka, ka sani ko baka sani ba, yana komawa mallakin kafirai ne. Su gina kansu, su gina addininsu, su gina ƙasashensu da garuruwansu da biyan buƙatar rayuwansu. Kana nan a durƙushe baka sani ba. Ko waya ka sai kati za ka sa, ana cire wannan ko ba cirewa? Me yasa? Idan ka ba Alkur'ani da sunna, ka kiyaye muradan Alkur'ani da sunna, Allah maɗaukin sarki zai sako maka da izza. Haka ma ba zai faru ba. Badala an na'khudha minhum, canjin kafirai mu aka ce mu ansa jizya a hannunsu. Qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasula wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ya ce ku yaƙi waɗannan da ba su imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Za a yaƙe su ne saboda ba su haramta abin da Allah da manzai suka haramta. Sannan addinin da suke kururuwa suke yi, Ƙur'ani ya ce ba addini ba ne na gaskiya, ƙarya suke yi. Ku yaƙe su, ku ƙasƙantar da su, su ji ƙasƙanci a ransu, su ji cewa su ba kowan kowa ba ne su, hatta yu'tul jizyata an yadin, ku ƙaƙaba masa haraji har sai sun zo suna baku haraji, wahum sagiruna, suna cikin ƙasƙanci. Baka ba kafiri izza a kusa ko a nesa, kowace iri ce. Mun gano wannan da kyau ko? Kowace iri ce ba kafiri izza. Shi yasa idan so samu ne za a tafi a motan haya ga direba sai zama a sahun gaba kafiri na zaune a sahun gaba, ga musulmi ya zo a cire kafirin na ɗora shi a kan inji, musulmi ya zauna a nan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
So da izzatul Islam.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ai in ya zauna a inji ɗuwawun shi zai ƙone, abin da ya wuce ɗuwawu ma ya ƙone. Kun san dalili?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
So da shi kafiri ne. In yana sai ya sami izza to ya karɓi kalma. Cin da ya rena Allah da annabi ya ƙaryata su, ya rena Alkur'ani da sunna ya ƙaryata su, bai da wata daraja, bai da wata karama, ba za a ba shi kowane irin kima ba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Komai cikin ƙasƙanci zai yi. Duk abin da zai saya ba da haraji wa gwamnatin musulmi, kuma ba za a mutunta shi wajen ba da harajin ba, cikin ƙasƙanci zai bayar.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Kinan wajibi ne iyaye tun daga cikin gida sai sun gina 'ya'yansu a kan ƙi na kafiri da kafirci.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Hukuma sai ta fitar da jadawalin karantarwa a kan ƙi da kuma ƙin kafiri da kuma kafirci, domin bara'atun minallahi tana nan, lam yakun alladhina kafaru tana nan, qul ya ayyuhal kafiruna ai tana nan, da sauransu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara bayyana godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana muwafaqa da dawowa wannan masallaci mai albarka da aka fi sani Alhaji Lawal Garba Sar'awai, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ka sai kabarin shi.
To nisantar wannan karantarwan addini da da yawa daga cikin iyaye, da yawa daga cikin matasa suka yi, shi yasa kake ganin ba sa ganin illa, ba sa ganin fitina na kafirci akan musulunci, fitinan kafiri akan musulmi, idan su bai ganin musu, zuciyansu ba ta wayin ɗin wannan abin kwata-kwata.
Mun taru a wannan wuri ne domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya kai haske kabarin shi, ya assasa ƙarƙashin makarantar da ya kafa mai suna Darul Hadith Salafiya, wanda ya yi ma wannan tafsiri da laƙabi da Alƙur'ani mu'jiza da kuma daidai Muna bayyana godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya ara mana rayuwa da lokaci, ya yi mana muwafaka, ya datar da mu da sake dawowa wannan karatu mai albarka.
Amma daga lokacin da ya zama Alkur'ani da sunna yana gabanka, to kana ɗaura shi ne akan komi. To duk muradin da Alkur'ani da sunna suke ɗauke da shi sai ga ya zama daidai da muradinka. Duk wani muradinka za ka iya watsi da shi saboda muradin addini ya tabbata.
Muna fata Allah ya mana albarka cikin rayuwarmu.
Wa hunaka musibatun tajiduha bainal muslimin alladhina yantamuna lil buldan mukhtalifa.
Kurakuran da muka ɗauka daga wancan lokacin zuwa yanzu, Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka mana gafara. Shi kuma wanda ya assasa wannan masallacin, wanda asalin shi titi ɗaya ne kuma ciki da falo, Ubangiji Allah ka sai kabarin shi, Allah ka yafe mishi, Allah ka mishi gafara.
Mala yake cewa akwai wata musiba kuma wanda wannan musiba Allah ya kiyaye,
Duk wani alkhairi da zai gudana a masallacin nan, Ubangiji Allah muna ƙara godiya ga Ubangiji Allah ka yi mai haske kabarin shi, Allah ka mai zara shi albarka, Allah ka yafe mishi.
ita ma ta yunƙuro cikin al'umma. Wannan musiban ita ce kaga mutum yana kururuwa shi ɗan guzayya ne,
Yau Lahadi 27 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1443, daidai da 19 ga watan uku ko watan Mars, miladiya 2023.
ni ɗan yanki kaza ne, ni ɗan al'umma kaza ne, ni ɗan gari kaza ne. To duk abin da zai domin cin nasarar garinsu yana fifita shi a kan muradin addini, yana fifita muradin ƙabilan shi akan addini, yana fifita muradin ƙungiyan shi akan na addini, yana fifita muradin son zuciyan shi akan na addini.
Wannan kuma shine kasan na farko daga cikin jerin giyar waɗannan karatuka da su gudana bi iznillahi ta'ala. Allah ya mana muwafaqa. Karatun da ya gabata mun kai ƙarshen Suratul Tahrim, mun kai ƙarshen Suratul Tahrim, wanda sura da ke gaba da ita ita ce suratul Mulk.
Wannan wani bala'in ne kuma.
Suratul Mulki, kamar yadda malamai suke bayani, sura ce da Allah subhanahu wa ta'ala saukar da ita kafin hijira.
Ya ƙiri-ƙiri mutum na cewa ni ɗan kudu ne, sau haka duk abin da zan yi saboda ci gaban kudu shi zan yi, ko da ya ci karo da muradin addini.
Ana mata laƙabi da sura makiyya.
Ni ɗan arewa ne, zan tabbatar da muradin arewa ko da ko muradin addini na zai kai ƙasa.
Ga malamai ilimin Alƙur'ani, duk sura da aka saukar kafin hijira tana cikin suwar makiyya, sura kuma da aka saukar bayan hijira tana cikin suwar madaniya. To ita wannan sura an saukar da ita kafin hijira ne, sannan tana da ayoyi guda 30, sannan hadisai da dama sun zo dangane da bayanin falalarta.
Kun gano wannan musibar? Haisu inna maslahatul balad, ta yadda za ga mutum ya ɗauko maslaha na gari muƙaddima ala maslahatud din, yana gabatar da muradin gari akan muradin addini.
Duk da mafi yawancin hadisan gaskiya ba su inganta ba jama'a, amma akwai wanda manyan malaman hadisai waɗanda duniya ta musu shaida cewa sun san ilimin hadisi, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Malam Salim cikin ɗaliban shi, irin su Mashhur cikin ɗaliban shi.
Jama'a, addini na gittawa, ba a ganin ƙabilanka, ba a ganin garinka ko yankinka ko komi naka, muradin addini shine a gaba.
Waɗannan malamai sun haƙaƙe akwai waɗansu hadisan da sun inganta, ba dukansu ne ba su inganta ba. Daga cikin hadisan da suka dangane da falalarta, an samu wani hadisi wanda Malam Albani inganta a cikin littafin shi mai suna Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1474, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: inna suratan fil Qur'ani 30 ayatan, lalle wata sura a cikin Alqur'ani da take ɗauke da ayoyi guda 30, shafa'at li rajulin, ta ceci wani mutum da ya inkarar nata a cikin dare, hatta gufira lahu, har sai da aka wa wannan mutumin gafara.
Ai duk wanda zai ɗauko addini yau dara yake da addini. Kai, kafin ka faɗi wannan 1400 years ago Ƙur'ani ya faɗa, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Idan mutum ya ganka a daji yana tsoronka, kuma ka dara ma kafiri ne shi, sai ya yaudare ka da ce maka assalamu alaikum, ko ya ce la ilaha illallah, ya yaudare ka don ya kuɓuta da wani manufa na dukiyan shi ko rayuwan shi ko wani abu nashi.
Ma'ana wani mutum ne ya cancanci Allah subhanahu wataala ya mai uquba a cikin kabarin shi, ya yi laifin da ya kamata a yi mai uquba, amma sakamakon wani aikin alkhairi da yake yi, daga cikin aikin alkhairi yake shi samu karatu Suratul Mulk, to Allah subhanahu wataala sai ya ba ita wannan surar dama ta zo har cikin kabarin, ta ta cece shi, aka yi mai gafara.
Ƙur'ani ya ce kar ka ce ba mumini ba ne. Ba dai ya kawo muradin addini ba, ya ci moriyan addini. Ci kar ka sake ka farmashi, tabta gona aradal hayatid duniya, kawai don kana neman wani abu na duniya, na kuɗi ko mulki ko wani abu.
Sai manzo Allah ce: wa hiya tabarakal ladhi bi yadihi mulk.
Kar ka sake ko yaudaran ka yayi, inda ya gabatar da muradi da addini yake goyon baya, wannan za ka bi.
Ita ce surar da ake suna tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Ka kenan jama'a, ashe daga cikin alkhairan da mutum zai iya aikatawa ya samu ceto a cikin kabari shine karatun mene?
Ai ƙarya ya faɗa. Kai wakilna bil zawahir wallahu ya tawalla sara'ir.
Karatun Suratul Mulk.
Yaƙi aka ci.
Da haka shi yasa malamai suka yi mata suna da mene?
Wani mutum daga cikin mutanen Madina ya hango wani kafiri
Ash-shafi'a, ma'ana mai ceto. Idan mutum yana kan Suratul Mulk, yana aiki da ita, ya yi imani da abin da ta kunsa na sifofin Allah subhanahu wataala da kaɗaita Allah, yana aiki da waɗannan abubuwan a aƙida shi da ayyukan shi da maganganun shi, to bi idinillahi ta'ala, ko da baya wani aikin alkhairi sai wannan, insha Allah zai tsira a cikin kabari bi idinillahi ta'ala.
banda ɓanna ba abin da yake masojojin musulmi, kisa yake yi, ya banke kaza, ya banke kaza. Wannan ansari ya taro shi ta nan. Ashe daidai lokacin da yake ganin wannan ɓannan da wancan kafiri yake ma sojojin musulunci,
Sannan kamar yadda muka sani, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kabari shine masaukin farko ga dan adam.
ashe Usama ya gani, Usama ibn Zaid, shi kuma ya taro shi ta nan.
Duk da dan adam ya mutu, to kabari shine masaukin farko.
Da suka ritsa shi,
Idan abin da ya biyo cikin kabarinka in yayi daɗi, to abin da ya biyo In ko mutum ya samu matsala a cikin kabari, to duk abin da zai biyo baya ya zama
ya ga ba sarki sai Allah, Sai ce la ilaha illallah. In kai ne zai ce al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu ka manta duk bannan da kai a baya, wa kunta minal mufsidina.
Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin hadisan da aka tabbatar sun inganta dangane da falalarta, akwai wani hadisi da shi kanshi Malam Albani sake ingantawa a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib, shi ma hadisi na 1475, inda aka samu da asari da aka daga Abdullahi dan Mas'ud.
Wannan na Allah ne, shi yake kallon zuciya. Wancan ansari ya ɗaga mashi zai soke shi, sai ya janye. Sau da ya ji me? La ilaha illallah.
Qala Abdullahi, qala ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa yu'tar rajulu fi qabrihi, za a kawo wa dan adam farmaki ko za a biyo mai ta ɓangaren ƙafafuwan shi a mai azaba a cikin kabari.
Yanzu wannan maɓannaci ya gabatar da muradin addini. Me yasa ake yakansu? Li'ajli la ilaha illallah. Qatiluhum hatta yashhadu an la ilaha illallah.
Wannan wanda ya cancanci a mai azaba ne, to sai a biyo ta ɓangaren ƙafafuwan shi domin a yi mai azaba.
Me muradin da ya sa ma a yaƙe su ba don su la ilaha illallah ba ne? To gashi ya faɗa.
Fataqulu, sai ita wannan surar sai ta ce laisa lakum alayya ma laisa alayya laisa lakum ala ma qibali sabil, ba za ku samu dama ba ta ɓangare na, ta wannan ɓangaren ƙafafuwan ku, to ba za ku samu dama ku yi azaba ba.
Usama shi kuma da ya ɗaga nashi mashin bai sauke ba, sai da ya soke shi a ƙahon zuci ya kashe shi. An ƙara yaƙi, an zo ana mai da zance,
Wa take gaya ma waɗannan mala'iku? Kana ya qara'u suratul Mulk, ya kasance yana karanta suratul Mulk.
sai annabi ya ji ai ga abin da ya faru.
Ma'ana yanzu idan aka saka mutum a cikin kabari jama'a, wanda ya cancanci a wa azaba, za a biyo mai ta ɓangaren kafafuwansa domin a yi mai azaba ta cancance shi.
Annabi ya ce ma Usama, ka kashe shi bayan da ya ce la ilaha illallah? Usama ya ce ya faɗe ta ne saboda tsoro, ba don Allah ba, saboda ya kare kanshi, yaudara ne kaza, kai da faɗo uzurorin shi duka da cewa ya fake da addini ne saboda muradin shi.
To suratul Mulk za ta Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ta dama ta yi tsaye a wurin. Summa yu'ta fi qabrihi, summa yu'ta min qibali sadri, sannan sai a zo ta ɓangaren ƙirjin shi, aw qala batni, ko kuma za Allah ta ɓangaren cikin shi.
Annabi ya ce ka fasa zuciyin shi ne, ka ga haka na ciki. Usama yin ƙwara zai ƙara kare kanshi, annabi ya ce ba ruwana.
Fa yaqulu, sai cikin shi sai ya ce laisa lakum ala ma qibali sabil, ba ku da hanya ta nan ɓangaren cikin, ba za ku mai azaba ta ɓangaren cikin shi ba.
Usama ya ce sai da ya ji ina ma da kafin nan yau ne ya musulunta, shi a baya duk ba musulmi ba ne, sai da yau ya ɗauko matsalan da annabi ya ce ba ruwana.
Menene dalili? Kana ya qara'u fi suratul Mulk, ya kasance yana karanta suratul Mulki a ciki na, in ji ƙirjin shi ko in ji cikin shi.
Yanzu wake da ruwan kare Usama kenan?
Wannan kaga kenan yanzu ta ɓangaren kafafuwa ya samu kariya, yanzu an dawo ta ɓangaren ne cikin shi.
Saboda Usama fa aikin Allah ya fito, jihadi ya fito,
Sannan ta nan ɓangaren masu cikin shi ya ce ba za ku samu damar yi mai azaba ta nan ɓangaren. Me yasa?
amma ya fifita wani abu da ke ran shi da yake so, duk ba ƙarƙashin tutun addini ne ba, amma cin da ya fifita maslaha da muradin addini, dama abin da ake nema shine me?
Saboda yana karanta suratul Mulki kuma ta ciki na karatun yake fitowa. Summa yu'ta min qibali ra'si, sannan sai a zo mutum ta ɓangaren kanshi za a yi mai azaba. Fa yaqulu, sai kan nashi sai ya ce laisa lakum alayya, laisa lakum ala ma qibali sabil, ba ku da hanya ta ɓangaren kan shi mai azaba.
La ilaha illallah. Ga sha faɗa, yaudara yi, ƙarya yi, bashi da Allah.
Me yasa?
Annabi ce wallahi ba ruwana.
Kana ya qara'u fi suratul Mulk, domin yana karanta suratul Mulk ta kan shi.
Kisa in baka zuwa makaranta, baka bibiyan ilimi da binciken malamai, za ka yi ta zuwa da abubuwan ban mamaki.
Manzo Allah ya ce, Abdullahi da Mas'ud yake cewa hiyal mani'a, da haka ta zama mene? Mai kariya. Tamna'u azabal qabri, tana kariya daga azabar kabari.
Za ka yi ta zuwa da abubuwan ban mamaki.
Wa hiya fit tawrat, ita wannan sura akwai kwatankwacinta a cikin at-Taura, littafin da aka baiwa Annabi Musa.
Ku kalli dai wannan matsalar, kuma wanda dukkaninku kun san wannan nassin. Idan muradin addini ya gitta, to ana kawo da kowane irin muradi ne,
Suratul Mulk ita ce suratul mene? Suratul Mulk. Man qara'aha fi laylatin, duk wanda ya karanta ta a cikin kowane dare, faqad akthara, hakika ya yawaita ma kanshi alkhairi, wa atyaba, kuma ya kyautata ma kanshi makoma.
kowane iri. Ba ruwanmu da gari, ba ruwanmu da kaza. Wa qad tajidu ladayil ba'd minhum hubbul balad. Za ga wasu suna mugun san garinsu muqaddamun ala hubbid dini, suna gabatar da shi akan san addini.
Wannan hadisi yana na a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib na Malam Albani, hadisi na 1475. Wannan hadisin shi ma na tabbatar da mene?
Zai iya fara dan uwan shi musulmi saboda gari.
Lalle hadisi ya tabbata akan falalar karatun suratul Mulk.
Mu yan gari ne, mu yan guri kaza ne, mu yan kaza ne.
Duk mutumin da ya karanta suratul Mulk jama'a a kowane dare,
Wa ma ana illa min guzayya wa in gawat.
ta gangan jikin shi gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko mai da mene?
Shi dan guzayya ne ko mun matsalanta.
Da kariya ta wannan ɓangaren. Me yasa?
Mun gano wannan da kyau ko?
Saboda yana karatun suratul Mulki, ita kuma suratul Mulki a cikin falalarta tana mene?
Wanda ka je na ihun gari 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 gari, ka bincika bai zuwa makaranta.
Tana kare mai karanta ta a cikin mene? A cikin kabarin shi, ba za a mai azaba ko da ya cancanci a mai wannan azaba.
Shi ne wale ce innal bu'da anil kitabi was sunna.
Wannan ke farkar da mu jama'a, ashe in kana aikin alkhairi ko kuma kana saban Allah ko kana wani abu da ba daidai ba, to kuma a daidai lokacin ko ka riƙa yin mene?
Kana ce ma wani bako, kana ce ma wani kaza, wanda kai ma duniyan gaba ɗaya bako ne kai. Haka ne?
Ka riƙa yin wani aikin alkhairi.
Annabi Adamu bako ne, shi annabi Adamu ɗan sama ne.
Me yiwa wani aikin alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala zai kalle sai ya yafe maka abin da kake yi. Kada mutum ya ɗauki irin aqidar ta gayu cewa kowa tuba don wahala ba lada.
Matsala ya kawo shi nan, ya haife ka a cikin matsala, kake rayuwa cikin matsala, za ka mutu cikin matsala, domin ka koma gidanku na gado in ka yi abin da yake muradai ne na addini.
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Gayu suke da irin wannan aqidar, wai in mutum ya tuba don wahala wai bai da lada, ko kuma idan mutum yana wani aikin alkhairi wai so ake wai ci gaba da banna.
In ba haka ba kuma ka shiga hukuban da ya wuce wanda yake ciki a duniya.
In ka ga mutum na aikin banna, wai kar yayi wani aikin saboda tsoro ko kuma tunanin lahira ta shi tuba.
Inda Allah maɗaukin sarki ya so sai ya ka a Congo, ko ya ka a Rwanda, ko ya ka a Burundi.
Wannan mugu aqida ce jama'a. In kana aikin alkhairi ba jama'a, babu wanda bai sabo, kowa mai kuskure ne, kamar yadda hadisi ya tabbata.
Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko?
Kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun.
Walamma kana rusul alaihi salatu wassalam, kun ga Yayin da su annabawan Allah ga baki ɗayansu ya zama la ya ƙulo na wala ya fa'alun, ba sa buɗe baki su yi magana ko su yi kowane irin aiki illa ma fihi maslahatu dini, sai fa abin da yake cikin maslahan addini.
Kowa mai laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi Masu tuba daga laifin da suke yi. Allah ka ba mu ikon tuba. Wal maqsud bi hadha, abin da ake nufi da wannan karanta suratul Mulk, an ya qara'a hal insanu kullu lailatin, kowane dare dan adam ya samu ya karanta suratul Mulk, wa an ya amala bima fiha min al ahkami, sannan ya riƙa aiki da abin da ke cikin ta na hukunce hukunce.
Wannan abin da zan yi mai maslahan addini a kai, annabi ko manzo ba sai ya tantance wannan, kuma kai da su aka ce kai koyi.
Ba wai kawai tsurar karatun ba jama'a. Karatun suratul Mulk ko shine kai karatu irin nawa, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar.
Duk abin da za ka yi, manomi ne kai, malami ne kai, ma'aikacin gwamnati ne kai, ɗan kasuwa ne kai, kowaye kai, maslahan addini ya zama a gaba.
Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar karatun Qur'ani? Shine ka je gurin malamai masana Qur'ani su koya maka yadda ake karatun suratul Mulki. Kana fitar da haruffanta daidai, kana aiki da ita, sannan kuma ka san ma'anarta.
Duk abin da za ka yi wa ofis ɗinka, hannu za ka sa, aiki za ka bayar, kwangila za ka fitar, me za ka yi, me maslahan addininka, me muradin addininka a cikin wannan.
Me yasa? Saboda in ka san ma'anarta ne kenan za ka san waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi imani da su a cikin wannan sura. Amma in tsurar karatun kaɗai ka iya baka san ma'anarsa ba, akwai sauran buƙata.
Jama'a muna gane wannan da kyau ko? Muradin addini ake gabatarwa a gaba akan na kowa, akan na komi.
Wa yu'mina bima fiha.
Li'anna taqaddimin maslahatar din, saboda gabatar da maslahan addini ala maslahatud duniya, akan maslaha ko muradi na duniya, wajibun, wannan dole ne. Saba ma wajibi kuma zunubi ne. To in ne kaza laifi kai, an rubuta maka zunubi. Wannan kazan da ke ganin ba komi ba ne, domin kai musulmi ne ai. Me ma'anar musulunci? Al-istislamu lillah wal inqiyadu lahu bit-tauhid wa ta'a. Abin da ake nufi da musulunci shine kai musulmi ka fa shaida ma Allah cewa ka miƙa mai komi, ka yi saranda. Abin da kaɗai Allah yake so da muradan addini shi za ka yi. Ba ka da muradi, ba ka da mafita, ba ka da tunani, ba ka da son zuciya, ba ka da abin da kake so sai na addini. Haka kai ma Allah alƙawari saboda kai musulmi ne. Al-istislamu lahu walin da lahu bit-tauhid wa ta'a. Haka ce za ka yi. Ka manta asalinka? Daga ran da wata maslaha ta rayuwanka ta ɗoru a kan na addini, addini na ƙasa, wancan na sama, ka jira fitina. Kuma wallahi sai ka shiga ɓacin rai, sai ka shiga damuwa, sai ka shiga cikin fagauniya. Abin da kake nema ka samu in ma duniyan ne, wallahi kana nan ba zai samu ba. Shi yanzu wani irin era ne muka shigo na addininmu ne a gaba. Addinu awwalan ya ummatal islam. Muradin addininmu, me muradin addininmu, me muradin al'umman musulmi shi ke gabanmu. Ba ruwanmu da yanki, ba ruwanmu da ƙabila, ba ruwanmu da kaza. Al-islam. Mun gano wannan da kyau ko? Musulunci. Wadda li hadha mathalan, malamai sun riga kawo misali cewa anna askara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi waqati Hunain. An zo yaƙin Hunain da Qur'ani cewa yawma Hunainin, tuna abin da ya faru ranar Hunain. Kanu fi ghayatil kasrat wal quwwa, suna da yawa, ga ƙarfin soja, ga yawa, ga ƙarfi na makamai. Falamma a'jabu bi kasratihim, yayin da suka yi alfahari da yawansu da ƙarfinsu, saro munhazimin, kan kai haka kafirai sun watsa su, sun fidda gudunsu. Falamma tadarra'u fi halin hizam ila Allah ta'ala, yayin da suka komo zuwa ga Allah a sanda suke falfala gudu, su gane sun yi laifi a zuciyansu, zuciyan ta karaya, suka mai da al'amari zuwa ga Allah. Ƙawahum, sai Allah ya ƙarfafa zuciya. Hatta hazamu askarar kuffar. Kana gudu don ka gutse ka tsere maranka, ka bar addininka a baya. Kaga sun bar muradin addini sun kowa muradin duniya.
A sanda suke halin gudun nan sai suka tuno Allah, su gane muradin Allah, kawai sai suka tuba a take, kawai sai ga doki ko raƙumi ko alfadari ko jaki kawai ya juya, kuma suka tunkari kafiran. Kankace haka kafirai su kuma sun fara falfalawa, sun kore su, sun kama su a matsayin bursunonin yaƙi, sun ribace dukiyoyinsu a matsayin ganima. Wa zalika yadullu ala anna al-insan mata'tamada ala dunya. Wannan na nuni duk sanda ɗan adam ya dogara ga wani muradi nashi na duniya, fatahu dini wa duniya, asara bizi, ya asaran duniya, ya asaran addini, ba addinin ba duniyan, rasasa rasasa kenan, ya batan bakatantan. Daga ran da ka fifita muradin duniya akan na addini, shi kenan, shi kenan. Wa mata ata Allah, duk sanda ɗan adam ya ma Allah ɗa'a, wa rajjaha din ala duniya, ya fifita addinin shi da muradin addinin shi akan komi na duniya, atahu Allahu dina wa duniya, sai Allah ya bashi addinin da duniya ala ahsani wujuhin, a mafi kyan tsari. Fakana hadha tasliyata li ulaika al-ma'murin bi muqata'ati al-aba'i wal abna. Wannan ana lallashin sahabbai ne a lokacin da aka umarce su da su rabu da iyayensu da 'ya'yansu da matan saboda sun fifita kafirci akan imani. Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billah. Aka raba su, suka hijira suka bar garinsu saboda maslaha na addini. Kai kana garinku kana fifita wani abu akan addini da muradin addininka. Ba ce baka bar uwarka da ubanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da garinku da dukiyanka da komi saboda muradin addinin nan ba fa. Dan abin da addini yake nema a wajenka bai taka kara ya karya ba, amma ba ka iya bashi saboda wani ra'ayi da wani tunani da wani son zuciya da abin da kake so ya wuce na addinin. Shi sa asara biyu za ka yi, duniyan ba za ta samu ba, sannan kuma mai addini ba zai baka lahiran shi ba. Sai ka tuba wallahi. Kuma sharɗin tuba suna da yawa. Annadamu alama fata wa niyyatu Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqi alaihi min umri li ajli maslahatad din. An raba su da yan uwa da dangi da 'ya'ya da mata da komi saboda maslahan addini. Wa'adan lahum, sai Allah ya masa alƙawari bi annahum in fa'alu zalika, tabbas in suka haƙura suka yi wannan aiki, awsalahumullahu ta'ala ila aqaribihim, to su kwantar da hankalinsu, dangin da suka bari saboda maslahan addini Allah zai kawo musu su. Wa amwalahum, dukiyan da suka bari saboda maslahan addini Allah zai kawo musu ita. Wa masakinahum, garin da suka bari saboda maslahan addini Allah zai mallaka musu shi. Ala ahsanil wajhi, ala ahsanil wujuh, a fuska mafi kyau da tsari kuma. Shi duk abin da ka bari ko kai saboda maslahan addini ko, to ka jira abin da Allah madaukin sarki zai maka, ba ka taba asara tasgaro ba. Jama'a kun gane wannan ko? To wannan shine karatu na farko daga cikin shimfiɗa da sharan fage na tafsirin bana na shekara 1444. Allah ka sa hannu cikin al'amuranmu. In Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, za mu zo mu ci gaba da wannan muƙaddima har mu fara tafsirin Alkur'ani mai girma, domin mu ɗaura al'ummanmu a kan saitin da muke son su zauna a kai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.